Godiya ta ƙara tabbata ga Allah, ta tabbata ta ƙara tabbata gare shi jalla jalaluhu, mahaliccin dukkanin halitta, bari'il bariyat, yayi ma wanda ya ga dama ni'ima da halaye na gari, ahsanis sajiyat. Ya tsoratar tsoratarwa ba na wasa ba daga aikata shirkiyat. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa mafi alkhairin wanda ya taɓa kiran bayi zuwa ga ɗa'a. Allah ya aiko shi dab da ƙiyama da kuma sa'a tashin ƙiyama. Shine annabi mu Muhammad, ya zo mana da hanafiya, addini mai kakke gwargwadon dama da istita'a, samun dama kenan, da alayen gidan shi tsarkaka, ma'abota wato tsarkakakke na bida'a, kayan aiki a hannunsu. Haka wannan gaisuwa ta ci gaba da yin naso da bibiya akan kafatanin waɗanda suka tafi akan gwadabe da darba tasu bisa kyautatawa saboda samun izza da kuma salama. ‘Yan uwa masu albarka, ayyuhal muslimun, al'imamu Tirmidhi ya fidda hadisi mai lamba 2406, kuma hukuncin malamai hadisi ne hasan. A cikin littafin nan nashi inda ya yi babi bayani daga magana kan zuhudu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin wani sahabi Uqbatu ibn Amir al-Juhani ya ce, ya manzon Allah, gaya min mecece tsira, ta zan yi in tsira ne kuwa? Shi yasa hudubar na sa mata suna "Ina matsirata". Unwanin hudubar kenan, "Ina matsirata". Allah ka bamu. Ya za yi na tsira, manzon Allah? Sai annabi ya ce da shi, iya bakinka, kama harshenka, gidanka ya ishe ka, shiga ɗaki ka kulle ka yi kuka kan zunubinka. Iya amsar kenan? Ai ƙwarai kuwa. Kashi 90% na bala'in da mutum ke faɗawa halaka harshe ne. Abin da ya jefa shedan, Allah ya tsine masa har abada, dan ya ce ara aitaka hadha alladhi karramta alai, ba da harshe ya magana ba, kaga wannan da ka fifita aka yi na Allah ce Allah ya tsine maka, na tsine maka. Me ya halaka Fir'auna? Harshe. Dan ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangiji mafi ɗaukaka. Da me faɗa? Da hanci ko da ƙeya ko da agara ko da kwankwaso? Da harshe. Dan haka wani mai hikima ya ce da ɗan shi, je ka yi bawan shi, je ka sayo min abin da ya fi komai daɗi a kasuwa. Sai je kwaso masa harsuna na tinkiya. Sai ce a ya dai kule, amma ya danna zuciyar shi. Kwana biyu ce je ka sayo min abin da ya fi muni a kasuwa. Ya sake kwaso mai harshe. Ya ce kai, karkare na mai hankali mana, me kake nufi? Ya ce yalla bai tsaya, ka ce in sayo maka abin da ya fi daɗi, ba abin da ya harshe in ya daɗaɗa. Ka ji inda ya fito mai, saboda shi ake cewa la ilaha illallah a shiga aljanna. Fa afam bima qalu, Allah ya ba su lada saboda abin da suka faɗa. Saboda haka ba abin da ya fi harshe in ya da me kake karatun Qur'ani, hailala, istighfar, labbaik Allahum, da me kake yi? Shi sa na kwaso maka shi, kuma na sake lodo maka harshen, dan ba abin da ya kai shi tsiyata ko sama da shi in ya muna na. Amma da haka sai ce mecece tsira? Ya ce ka iya harshenka. Yawanci za ka iska majalisai yau da ake zama mafi yawa sharri ne, gulma, yi da mutane, kus kus kus, guntsu fesa, tattari jefar, ya fici yarfar, abinda an yi da ba a yi ba, ƙarya. Ai shaidan ya riga kai mana hari a lokuta da yawa. An ce wanda bai shagala da ambaton Allah ba, shaidan zai shagaltar da shi da ambaton mutane. Yaushe kake da lokacin kulawa da wani? Ka ji da kanka ba. Mafi yawan majalisai sharri ne.
Ta yadda inda za ka ce ba a yi don sace, to kai kaji irin za ku ɓata mana. Eh, gara mu ɓata muku dan ba matar wannan jam'iyya ta fasikanci. Sai ce to ka nemi maganan tsira, to tsara harshenka. Na biyu, ka lazimci gidanka kawai. Sai malamai suka ce abin da ake nufi ka karanta mahulɗa da mutane. Allah kuwa. Malamai suka ce akwai ɗakin aikin ɗa'a amma da ya kama da ɓanna, yawaita abokanai da yawa. To ka karanta yawan abokanai sai idan alkhairi. Yan uwa masu albarka, majalisai iri uku ne. Akwai majalisin alkhairi, akwai majalisin sharri, akwai majalisin gambiza. Masallatai gaba ɗaya majalisan alkhairi ne. In wani ya zo ya tsiyata ko wannan sofa ne ya zo ne, bako ne cikin tafiyar, saboda zikiri ake, ambaton Allah ake, ai ga mutum mazo don bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, fas'au ila zikrillah. Inda ake karatu, majalisai na karatuttuka da sauransu da makamantansu. Na biyu, akwai majalisin da sharri ne 100%, gidan giya ai majalisi ne, gidan caca, gidan rawa, gidan disco, me kake nema a wurin? Na uku, akwai majalisin da gambiza ne, kasuwa, akwai kirki, akwai tsiya. Haka majalisai suke: majalisu khairin, majalisu sharrin, majalisul khalt bainahuma. Saboda idan ka je majalisin sharri, ina hankalinka, ina imaninka? In ka je majalisin alkhairi, maza yi kiwo a wancananka gona din. Majalisi ko gambiza, ai ka san me kai ka, gwargwadon buƙata shiga, in ta kare fito, saboda ana rubutu a kanka. La ilaha illallah. Haka kwanakin suke tafiya. Saboda haka sai ce da shi abin da zan gaya ma kenan, harshenka, ɗakinka ya ishe ka. Shi yasa magabata suna da ƙarancin hulɗoɗi, baƙin mutane suke bala. يقولون لي فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موقف الظل أحجما، أرى الناس من داناه مهان عندهم ومن أكرمته عزة النفس أكرم. إن الجرجاني yace kakan ja da bace eh ba na son jefa ka gun wulakanci da kaskanci. Saboda haka hulɗa da mutane tana da protocolat, tana da ethics da ya kamata ka kiyaye. Yau mutane suna da sha'awa a zo a yi gulma, da ka ɗauko wani alkhairi sai ga an yi shiru. Allahu akbar, kuma kwanaki na tafiya. To kun ji abin da annabinmu ya gaya mana ta bakin wancan sabin, ɗakin kai ishe ka. Amma wannan baya ko da hulɗa ta alkhairi. Kana da yan uwa masoya, kai musu ziyara, ayi hulɗa a ragun karatu. Wannan shine awwalu ma yajibu. A kore maka wato abin da ya zama wato makaki kaya wajen hulɗa wanda bai zama dura ba. Sannan na uku ya ce shiga ɗaki ka yi kuka kan zunubinka. Ka tambaye ni mafita, mafitan kenan guda uku. Wannan hadisi kamar da kuka ji hadisi ne mai lamba 2406. Hadisi na biyu, Ibn Majah, Allah ya kara masa rama, ya fitar da hadisi mai lamba 3973 a cikin littafin shi Sunan Ibn Majah, Kitabul Fitani, babin da ke magana akan kame harshe daga fitina, inji Ibn Majah. Hadisi ne sahihi, an samo daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, yace wata ran ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wata tafiya, na kasance gani gashi, sai na ce ya annabin Allah, ka karantar da ni aikin da zai shigar da ni aljanna, ya kautar da ni, ya tsirta ni ga barin shiga wuta. Sai ce kai ya Mu'azu, ka tambayi al'amari mai girma, sai dai mai sauƙi ne a gun wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Ya ce to abin da zan baka amsa shine bauta ma Allah ba kai ba shirka har ka mutu. Ma'anan magana ke, ka tsayi da sallah yanda ya kamata, ka ba da zakka, ka azumci Ramadana, ka hajjaci ɗakin Allah. Sannan sai ce ya Mu'azu, ba ka san na gaya maka abin da yake kofin alkhairi gaba ɗaya? Yawan azumi, azumi garkuwa ne. Ai wallah, a saumu junna, azumi garkuwa ne. Ka dinga azumin nafila, azumin Litinin, azumin Alhamis.
Kwanaki 3, ko ka dinga azumin Annabi Dawuda, yau kai gobe ka ci. Muhammad ibn Ja'far, almajirin Shu'ba, wanda shine awthaqun nasu fi Shu'ba, daga cikin rijal Imam al-Bukhari ne, yayi azumin Annabi Dawuda shekara 50, yau ya ci gobe. Kaji maza masu neman lahira, shekara 50 yana azumi every other day. Nifa sarkin ragwanci na kasa. Kaifa kaifa ƙofa sofa. Ko muna son aljanna, muna son mu zama tare da su. Allah ji kan Badamasi ya ce, ya ku sahabbai, wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum. Ina kaunan ku, amma saboda zunubi ina tsoron ku kuma. Shekara 50 kana azumin Annabi Dawud. La ilaha illallah. Sai ce da shi azumi garkuwa ne. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Azumi garkuwa ne, sadaka kuma tana kashe, tana kawar, tana batar da fishin Ubangiji. Allahu akbar. Ko kace tana batar da kuskure da kai. Sadaka ɗaya daga cikin sai tun da na san falalar sadaka, ko albasa na sayo sai na ɓare ko lawashi ne in ba da yanki ga wani. Kila ka ce me za ta yi? A'a, karkare na ƙarancin aiki, kalli girman Ubangijinka mai godiya ne. Allah ka samu yi, kuma Allah ka gode mana ya Allah. Sannan kuma sai ya ce da shi da sallar mutum cikin dare, kowa na bacci ka tashi, ka tashi ka ce ya Rab, namatil uyun wa gharatin nujum, ana bayna yadayka muntarihun mudhnibun mukhti'un, zalamtu nafsi ya rabba. Ya Allah, idan duna sun yi bacci, taurari sun ɓuya, gani nan gaba gare ka miskini bani da komai. Allah, Allah rahamaka ya Allah. Ya kuma ƙyale ka? Wallahi ba zai yi ba. Sai dai kash, ina zuciyar, ina aikin, muna kuma kwaɗayin aljanna. Abu mai tsada muna santa da farashi bagas, ba zai yiwu ba. Inna sil'atallahi ghaliya, kayan Allah na ciniki tsada ke gare shi. Allah ka yassare mana alkhairi. Sannan karanta aya da ta yi magana kan qiyamul layl, ta tajafa junubun har zuwa ƙarshe. Sannan sai manzon Allah ya ce da shi, ko kana son baka labarin abin da yake shine ƙololuwa gaba ɗaya da jigo jihadi? Sannan ba na gaya maka abin da yake mamallakin su duka ba? Ya ce eh. Ce to kaga wannan, ka kare shi harshe. Sai ce ya Rasulullah, abin da muke magana da shi za a kama? Ya ce ka ji ka, shine sakilat ka ummu, kalle ka. Yau akwai abin da ke hankaɗa mutane a jahannama in ba sharrin harshen su ba? Ƙarya, gulma, yaudara, munafinci, duk bala'in duniya harshe na da kaso mafi tsoka. Shi yasa yi kafa kafa da wannan gaba ɗin. Allah gara ka zama bebe a wani lokacin da ka yi magana. Maudu'i ne mai faɗin gaske, amma a cikin ujala muke gaggautawa saboda yanayin lokacin. Sai ce akwai abin da ke hankaɗa mutane a wuta sama da harshen su, ya kai Mu'azu? Na'am. Magabata Maliku ya ruwaito da Imamun Nasa'i, sai na Abubakar yana cewa wallahi ga abin da ya kai ni ramin halaka. Abubakar ya kama harshe, ce kun ga wannan shi ya halakar da ni. As-Siddiq, to ni me zan ce game da kai to? Idan Siddiq yana wannan magana, ya ce hadha alladhi awradana al-mawarid, me ya faɗa to? Saboda tsarkin zukatansu. Mu me za mu ce yau? Cin naman juna, ƙarya, munafinci, gulma, ha'inci, yaudara, har sun zama shakwara da jamfa gare mu yau. Har sun zama sai ma ka yi tukun aida da kai. Ka kalli siyasar ta kazance, ƙarya awwalu ma yajibun siyasa ne a yau, rukuni ne ɗaya cikin rukunin siyasa guda biyar akwai ƙarya. Allahu akbar. Wannan kenan. Sayyidina Ali yana cewa kamar yadda ainihin Ibn Hamdun ya faɗa cikin At-Tazkira Al-Hamduniyya, mujalladi na farko shafi 160, yake ce Sayyidina Ali yana cewa kamar yadda Zamakhshari ya faɗa cikin Rabil Abrar, yake cewa wallahi gwargwadon kawaicinka da shuruɗinka gwargwadon cikar hikimarka. Ɗayansu kuma yana cewa kaga ka lura mana, an baka baki ƙwaya ɗaya ne, kunnuwa biyu, Litasma'a kathiran wa tatakallama qalila. Saboda ka yawaita ji amma ka karaita surutu. Ka ji, a dalilin ji cikin tsanaki za ka gano me kake so ka faɗa misali. Amma ka zama cacaca kamar a kukuturce kwaikwaiwa, kana magana ana jinka, kuma ba alkhairi kake faɗa ba. In aka bincika duk ƙarya da gulma ce kawai. Halaka kai ne. Allah ka tsare mana harshen mu. Sannan kuma Abu da ra'ayi yana cewa ku koyi kawaici yadda kuke koyon magana, saboda kawaici haƙuri ne babba. Sai ce ka zamanto mai yawan saurare ba mai yawan magana ba. Ba yana nufin baka ba. Ɗaya na cewa za ka ga malami ya shiru ka ɗauka ki dahume ne, sai in ya furta za ka san hikima ce a gidanta Allah zaune da ita wurin. Amma yana gudun me zai faɗa. Har suna cewa inda za a tambaye ka an yi ruwa yanzu, in ka san e ce amsa, ka ce i, kai shiru. Suka ce kar ka ƙara dan ba tambaye ka ba. In ka ce an yi ruwa kuma ruwan ya yi gyara, malamai suka ce za maka hisabi saboda ba a tambaye ka ba, tun da ta biya buƙata, ja baki kai shiru, sauran ka ciki kai filling in the gap ta hanyar istighfari. Wai la ilaha illallah, astaghfirullah, hasbunallah. Yace ba su ka kasance mai yawan dariya ba ko mai yawan zuwa inda baka buƙatar shi ba, kwanaki na tafiya. Daga cikin littafin Makarim al-Akhlaq na al-Khara'iti, Wahabi ibn Ward yana cewa hikima ta kasu gida 10, kashi 9 na hikima na cikin shiru da kawaici. Ka zamanto silent, kana neman ina za ka yi magana. Ya ce hikima ta 10 wato ainihin shine ƙauracewa mutane in bai zama dole ba. Amma akwai ƙauracewa da laifi ne. Ka je janaza, halarci ɗaurin aure, tunda an gayyace ka, kana yi ka sauke kama hanya. Da zaran za a ɗauki wani shafi na zance ka kauce. Yau kusan yana daga cikin ɗabi'armu da mun sa shugabanni a faifai sai zagi, sai la'anta, sai cin mutunci. Komai kurakuransu, inda za a jarrabe ka da wannan bala'in shugabanci, ba mu sanya za ka kare ba. Sannan ku kalle mu, mu kanmu muna da matsaloli tuli tari. Amma ko da dai laifi tudu ne naka wanda ka tattaro ne ka kai hangen nawa ne, ga mutum mai gargaɗi ne bai bar sabon Ubangiji ba. Tsokaci na a JIPVC muna ƙara jaddadawa. Kun san halin da ake ciki a Najeriya a yau, kowa ya je ya yi wannan abu ɗin. Tsokaci na biyu a gurguje, kira mun faɗa tun a Makka da duk inda ya kamata, ku daina canza aikin hajji saboda dalilai marasa ƙarfi. Ku daina. Hakar makalla miliyoyin mutane ya za a yi? Na ce duk kun rasa hikima, ku bar asalin aikin annabin yanda ya yi, ku je ku nemo hikimominku, sai ku dira kan structure ɗin aikin shi. Bayan ya ce khudhu anni manasikakum ittaqullah. Mun yadda akwai uzuri. Duk wanda aka je aka fidda shi ko ya aikin bayan da saboda haka jami'ai suka ce je ka yi hajjin ka baka da matsala, za su ɗauki ɗawaine ɓata maka daren kiyama, billahi wallahi tallahi. Ma ku sani, ku bar mana aikin hajji yanda annabi ya karantar da ku, mu yi shi kai tsaye. Khudhu anni manasikakum. Tsokaci na kenan. Allah ka samu tsokatu, ka samu fahimta, ka samu gane. Allahumma innana ibaduk banu ibadik banu ima'ik nawasina biyadik madin fina hukmuk عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم علمنا علما نافعا واعطنا البركة والخير حيث كان يا رب العالمين. نعوذ بك من الغش والخديئة والفسق والحياة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.